Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kundin Marubuta. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin littafin Kwari da Baka wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, wanda ni kuma Sani Sarki Uban Zuga nake gabatar muku. Kai tsaye daga nan gidan TV AMD TV Hausa. A satin da ya gabata mun tsaya ne a inda jarumi Imhal ya juya da dokin nasa ya koma cikin tawagar Gimbiya. Suka ci gaba da tafiya suka bar wannan budurwa a tsaye tana bin su da kallo cikin tsananin mamaki kuma zuciyarta cike da wasuwasi. Kai ba ma wannan budurwar ba, hatta sauran jama'ar gari da ke biye da tawagar Gimbiya mamaki suke da dalilin da yasa Gimbiya ta sa aka ɗauko wannan bakon saurayi aka tafi da shi cikin tawagarta. Ba komai ne yasa mutane yin mamaki ba face Gimbiya Ziyara bata taɓa yin magana da wani saurayi a rayuwarta ba, bata taɓa yin soyayya ba, dukkanin hadimanta maza babu ɗan ƙasa da shekara 50, don kada ma zuciyarta ta raya mata son wani ɗa namiji. Dalilin shine ta ɗauko alƙawarin a cikin ranta bisa sirrin cewa ba za ta taɓa yin aure ba ko soyayya face mahaifinta ya yi. Kamar yadda mahaifinta bai taɓa sanin wata ‘ya mace ba face mahaifiyarta, haka ma bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Lokacin da Sarki Basbar ya fahimci cewar ‘yarsa Gimbiya Ziyara ta ɗauki ra'ayi irin nasa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainin yake ɓanta da ita a cikin turakarsa ya dube ta ya ce, "Ya ke ‘yata, ki yi sani cewa idan kika ɗauki ra'ayi irin nawa, ba ki yi min adalci ba, saboda ina son na ga jikana ko jikokina. Ki sani ba ni da kowa ban da ke, shin ba kya so ni na samu wanda zai gaji wannan karagar mulkin tawa?" Lokacin da Gimbiya Ziyara ta ji wannan tambaya sai idanuwanta suka ciko da ƙwalla har hawaye zubo mata, ta ce,
Ya kai abbana, kai sani cewa kai ne uwata, kai ne ubana a yanzu, domin ban san daɗin uwa ba tun da na rasa ta. A lokacin da ban san kaina ba, babu wani mutum da na shaƙu da shi sama da kai. Shin kana zaton cewa akwai wani abu da ya isa ya raba ni da kai in ba mutuwa ba? Idan na yi aure, na rabu da kai kenan, amma ka yi aure domin na samu ƙani ko ƙanwar da za su ɗebe mini kewa, ko da a gidan mijina ne kuwa.
Sa'ad da Sarki Basbar ya ji wannan batu sai jikinsa ya yi sanyi, nan take shi ma idanunsa suka zubo da hawaye. Kawai sai ya runguma Gimbiya Ziyara ya ci gaba da zubar da hawaye kuma ya shiru bai ce komai ba. Daga wannan ranar bai sake yi mata batun aure ba. Lokacin da tawagar Gimbiya Ziyara ta iso bayan gari sai gaba ɗayan jama'ar garin suka biyo ta suka juya suka koma cikin garin. Dama haka aka saba yi a duk lokacin da ta zo ran gadi. Ba komai ne yasa jama'a suka yi dandazo ba suna yi wa Gimbiya Ziyara rakiya ba face tsananin kyawunta da farin jininta da kuma halayyarta wacce ta gada a wajen mahaifiyarta marigayiya Gimbiya Husaira. Masu iya magana sun ce kama da wane ba ta wane. Tabbas wannan magana haka take, domin kuwa Ziyara bata gado mahaifiyarta ba a kaso 5 cikin 10. Kyawun Husaira ya ninka na Gimbiya Ziyara sau 5, kuma saboda tsananin tausayinta, jin kanta da taimakon da take wa talakawa ya sa jama'ar gari suke matuƙar ƙaunarta fiye da shi kansa Sarki Basbar. A ranar da Gimbiya Husaira ta rasu sai da aka shafa wata guda cir ana zaman makokinta a cikin birnin Askar saboda baƙin ciki da kuma kewalta. Jama'a ba su samu sauƙin begenta da tunaninta ba har sai da ‘yarta Gimbiya Ziyara ta girma suka ga tana kama da ɗiyarta, sannan suka samu sauƙi. Waɗanda ba su san zamaninta ba sai da suka ƙaunaci Ziyara ainihin saboda jin labarin mahaifiyarta. Yana daga cikin halayen Gimbiya Husaira kyauta tamkar indararo. Baya ga haka takan yi ɓadda kama a matsayin almajira ko tsohuwa tukub tana shiga gida-gida don ganin matsalarsu, sai dai kawai daga baya ta aiko musu da agaji na ban mamaki. Baya ga wannan kuma duk irin babban laifin da mutum ya aikata a garin, ko da kuwa an yanke masa hukuncin kisa, tana sawa a yi masa afuwa ya zuwa hukunci mai sauƙi. Masu ƙananan laifuka kuwa tana sawa a yafe musu, a sake su daga kurkuku. Duk da cewa Gimbiya Ziyara tana kwatanta irin waɗannan halaye na mahaifiyarta, amma bata samu rabin farin jinin mahaifiyarta ba a birnin Askar, domin sai da ta kai cewa mutane suna rubuta sunan Gimbiya Husaira a jikin tufafinsu da kuma wuraren sana'o'insu. Kai ko laifi ka yi wa mutum idan ka ce ya yi haƙuri don darajar Gimbiya Husaira, shi kenan ya haƙura, tamkar mutane za su bauta wa sunanta ma. Da yake akwai gunkinta a tsakiyar gidan sarautar, sai da jama'a suka rinka tururuwa a wajen suna neman mayar da shi abin bauta, amma sai Sarki Barbas ya sa aka ɗauke gunkin daga wajen aka kai shi cikin wani ɗaki mai tsaro aka kulle shi. Sama da shekara 14 kenan da kulle gunkin a cikin ɗakin, babu wanda ya sake shigarsa, hatta shi kan Sarki Basbar kuwa. Ita kanta Gimbiya Ziyara sau ɗaya ta taɓa ganin gunkin sa'ad da ta cika shekara 6 a duniya, kuma sarki ne sa aka buɗe ɗakin aka shigar da ita ta gan shi domin kawai ta ga irin kamannin mahaifiyarta. Bayan tawagar Gimbiya Ziyara sun yada zango a bayan gari a bakin wata ƙorama, sai aka kafa tantuna. Tantin Gimbiya Ziyara ne a tsakiyar tantunan.
wanda aka ƙawata cikinsa da shimfiɗar alfarma. Gimbiya Ziyara na zaune a tsakiyar tantunan bisa babbar shimfiɗa mai taushin gaske, ta shingida ga farantai na kayan itatuwa iri-iri a gabanta, waɗansu kuyangi biyu na zaune a gefen hagu da dama. Ɗaya na yi mata fifita, ɗayar kuma na riƙe da tambulan da kofi tana jiran umarnin ta zuba, sai ga Sadauki Imhal ya shigo cikin tantin. Imhal ya zube ƙasa gaban Gimbiya cikin girmamawa ya ce,
Ranki ya daɗe, zuwa yaushe kike son ki gana da wannan baƙon saurayin da kika sa muka taho da shi?
Sa'a da Gimbiya Ziyara ta ji wannan tambayar sai ta yi murmushi ta ce,
Yanzu nake son na gana da shi a nan cikin tantina, don haka ka je ka zo mini da shi.
Nan take Imhal ya miƙe tsaye juya ya nufi ƙofar fita. Laziyara ta kira sunansa ya sake waigowa ta dube shi ta ce,
Ina son na gana da shi ni kaɗai a sirrance, ba na son kowa ya ji abin da za mu tattauna.
Cikin kaɗuwa da alamun tsoro Imhal ya dubi Laziyara ya ce,
Haba ranki ya daɗe, ai wannan gangan ne, idan wani abu ya taɓa lafiyarki ko dukiyarki fa, hukuncin kisa ne a kaina.
Babu abin da zai same ni, kuma ko da wani abin ya faru, na yi maka alkawarin za ka tsira. Maza ka je ka zo min da wannan saurayin.
Cikin sanyin jiki Imhal ya sake juyawa ya fice daga cikin tantin. A sannan ne Gimbiya Laziyara ta sallami kuyangin da ke cikin tantin suka fice suka balta ita kaɗai jal. Jim kaɗan da fitar su sai Sadauki Imhal tare da bakon saurayi suka shigo cikin tantin. Har ya zuwa wannan lokacin fuskar saurayin a rufe take da rawani, idanuwansa kawai ake gani. Imhal ya gurfanar da saurayin a gaban Gimbiya Ziyara. Kawai sai Laziyara ta dubi Imhal ta ce, Imhal ya ɗan noƙe kamar ba zai fita ba, amma da ya ga Ziyara ta mulke fuska ta daka masa harara sai ya juya da sauri ya fice daga cikin tantin.
Fita ka ba mu guri.
A wannan lokacin Laziyara na kishingiɗe tana yanka tuffa tana ci, ko da ta ga Sarki Imhal ya fita sai ta dubi saurayin ta ce,
Buɗe fuskarka ka zauna sosai, ka ci abin da ranka ke so daga cikin waɗannan 'ya'yan itatuwa.
Cikin yanayi na tsarguwa da kuma tsoro da rashin yarda saurayin ya gyara zamansa sannan ya buɗe fuskarsa. Ko da Gimbiya Laziyara ta yi arba da shi sai zuciyarta ta buga da ƙarfi. Ba komai ne ya haddasa haka maface idanunsa da idanun mahaifiyarta iri ɗaya ne sak. Marigayiya Husaira irin kallon da ta yi masa ne da kuma ganin yadda ta ƙura masa idanu ko ƙifta ba ta yi suka sa ya ƙara tsorata, don haka sai ya kasa cin inibin da ya ɗauka, shi ma ya ƙura mata idanu. Kawai sai ya ga Ziyara ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta ce,
Shin kana tunanin akwai guba ne a cikin wannan inibin shi yasa ka kasa ci?
Saurayin ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, Ba haka ba ne, irin kallon da kike mini ne ya firgita ni. Ba ni da hujjar da za ta sa na yi tunanin kina son ki kashe ni tunda ban aikata wani laifi ba. Hasali ma baki san ni ko wane ne ba, kuma yau ne karo na farko na zuwa na wannan birnin naku mai albarka.
Ya shugabata, me yasa kika sa aka zo da ni gare ki? Bai kamata na fara amsa tambayar ɓarawo ba mai son sace sarƙar da ke wuyana.
Ko da jin wannan batu sai zuciyar saurayin ta buga da ƙarfi, jikinsa ya kama kakkarwa tamkar wanda ya kama da zazzaɓi. Farar ɗaya bakinsa da muryarsa na rawa ya ce, Ya shugabata, ya kika san cewa sarƙar na zo sacewa alhalin ba kya tsafi kuma tsafi ba tasiri a kanku? Laziyara ta sake bushewa da dariya a karo na biyu sannan ta multuke fuskarta ta miƙe tsaye ta tako kafafunta ta zo har dab da shi ta tsaya.
Yadda suna iya jin numfashin juna ta ce, Ka saki jikinka, ka daina jin tsoron komai, ba zan sa a yi maka komai ba, amma sai idan ka faɗa mini iyakar gaskiyarka, kafin sannan zan baka amsar tambayarka. Tabbas bana tsafi kuma tsafi baya tasiri a kaina ko kan mahaifina, amma fa ina da wata baiwa ta musamman guda biyu wacce duk duniya babu wanda ya san da ita sai ni kaɗai. Yanzu zan sanar da kai wannan baiwa tawa saboda ina son na san kai waye, amma fa idan ka sanar da wani mutum ko dabba ko aljan, to a bakacin ranka. Baiwata ta farko ita ce duk mutumin da na haɗa idanu da shi, in dai ya zo garin domin wata manufa mara kyau sai na gane shi. Baiwa ta biyu ita ce ina iya jiyo zancen mutum ko sautin komai da ke nesa da ni tazara zira'i 40 tun kafin mu iso inda kuke tsaye kai da abokiyar tafiyarka. Na ji kuna magana a lokacin da ta ce da kai, ta ya za ka iya kutsawa cikin taron nan ka wuce dakarun Gimbiya ka sato mini sarƙar wuyanta? Na ji ka ce mata za ka saci sarƙata ne domin ka ceto rayuwar yayarka. Wace ce yayar taka kuma waye ya sa ka sato sarƙar? Idan ka faɗa min iyakar gaskiya zan ɗauki sarƙar wuyana na baka, amma idan ka yi mini ƙarya zan tsare ka a yi ta gana maka azaba mai tsanani wacce za ka gwammace mutuwa da rayuwa.
Lokacin da Gimbiya ta zo nan a zancenta sai hankalin saurayin ya dugunzuma ainin kuma ya kamu da tsananin mamaki da tsoro. Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, daga can sai ya ɗago kai ya dubi Gimbiya Ziyara ya ce, Sunana Amzat, ban san asalina ba kuma ban san uwata da ubana ba, amma na taso tare da ‘yar uwata Hilairu a wani garin ‘yan fashi da ake kira Maduri.
Suna yankin ƙasar Barzuk. Sarkin waɗannan 'yan fashin ake kira da suna Hamzak. Duk mutanen birnin Madarar ɓarayi ne, mazansu da matansu, yara da manya. Sarki Hamzak ya addabi dukkanin ƙasashen da ke nahiyoyinmu da sata, kuma ya zame musu alaƙaƙai. An rasa yadda za a yi da shi saboda kasancewarsa gwarzon mayaƙi, mashahurin matsafi mai tarin dakarun yaƙi. Saboda bunƙasarsa har ta kai cewa duk abin da yake so daga wajen wani sarki sai dai ya aika masa ya bashi. Idan sarki ya ƙi, sai ya ɗebo dakarun yaƙi ya zo har ƙasarsa ya ci shi da yaƙi, ya kwashe jama'ar garin masu amfani da kuma dukkanin dukiyarsu ya tafi da su zuwa birnin Madarus. Su ma sarakunan bisa wannan dalilin ne dukkanin sarakunan nahiyar ma suke yi masa ladabi da biyayyar dole. Sarki Hamzak yana da matar aure guda ɗaya jal, wadda yake tsananin ƙauna fiye da komai, ana kiranta da suna Sallaila. Ba su taɓa samun haihuwa ba tsawon shekaru 20 da yin aure. A rayuwar gimbiyar Sallaila babu abin da take so sama da ta caɓa ado, gami da sanya tufafi da kayan ado masu tsadar gaske. Don haka komai tsadar tufafi ko kayan ado Sarki Hamzak yana iya saya mata su. Mafi yawan tufafin jikinta da zinare aka yi su, kuma duk sarƙoƙinta da abin hannunta na lu'ulu'u ne. Don haka aka yi mata bikin sarauniyar ado ta duniya, aka bata wannan sarautar. Hakan ya ƙara mata jin izza da ɗagawa, ta rinƙa yin kuri tana shiga gasar ado tare da sauran matan attajirai da sarakuna. Duk ƙarshen shekara sai an yi wannan gasa a nahiyar mu, kuma a cikin birnin Madarus. Tsawon shekaru 6 kenan da fara gasar, amma koyaushe Gimbiya Sailala ce take karɓar kambun gasar. A gasar da aka yi ta ƙarshe, Sarki Hamza ya bincike a cikin tsafinsa ya hango wani al'amari wanda ya matuƙar girgiza masa hankali. Ba kuma bane face cewa wata 'yar sarki daga wata nahiyar daban za ta zo wannan gasar ado a shekara mai zuwa, kuma za ta lashe gasar. 'Yar sarkin nan da wata sarƙar lu'u-lu'u wacce duk duniya babu mai kyanta da tsadarta, babu wani maƙeri da zai iya ƙera wannan sarƙar, kuma babu wanda zai iya sato ta sai ɓarawon da ya sata a gidajen sarakuna sau 40 kuma ba a taɓa kama shi ba. Duk faɗin birnin Madure sun nemi koda ɓarawon da ya ari wannan tuta. Bisa hakan ne Sarki Hamza ya kama ‘'yar uwata Hilera ya sa aka sa ta a kurkuku, ya ce idan ban je na sato wannan sarƙa ba kafin zagayowar ranar gasa sai ya kashe ta. Lokacin da na ji wannan nufi na Sarki Hamza shine hankali na ya da gunzuma ainin, na rasa abin da yake min daɗi saboda ni ina tsananin ƙaunar ‘'yar uwata Hilera fiye da komai a duniya, tunda ita kaɗai nake da ita. Ban san iyayenmu ba kuma ban san danginmu ba. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla. Na dubi Sarki Hamzak a lokacin da nake a gabansa a cikin fadar tasa. Na ce, ya shugabana, ina ne inda zan samu wannan sarƙar mai daraja? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hamza ya bushe dariyar mugunta lokaci guda, kuma sai ya murtuke fuskar sa ya ce,
Inda za ka je ka sato wannan sarƙar ba a nan nahiyar ba ne, a can ne wata nahiyar daban a wani babban birni da ake kira Askar. Sarkin wannan birni baya tsafi kuma baya tasiri a kansa, ya kasance gwarzon mayaƙi kamar ni, kuma yana da tarin mayaƙa kamar nawa. Idan na ce zan yaƙe shi, za mu iya yin ragas ko ɗayanmu ya yi nasara kan ɗayan. Ma'ana dai babu wanda ya san haƙiƙanin abin da zai faru a tsakaninmu. Shi ne kaɗai sarkin da nake shakka a duk faɗin wannan duniyar. Bincike ya nuna cewa kai ne kaɗai za ka iya zuwa ka je ka sato mana wannan sarƙar kafin lokacin da gasar nan za ta zagayo a karo na 7. In ba haka ba kuwa, 'yar wannan sarki za ta lashe wannan gasa.
Nan take sarki ya sa aka yi min shirin tafiya. Kafin na bar gari sai da na je wajen 'yar uwata Hilaira, muka yi bankwana, tana kuka ina kuka. Daga can birnin na Madur zuwa nan birnin Askar tafiya ce ta wata guda da kwana 9, amma saboda ina amfani da tsafi a cikin kwanaki 11 na iso. Amma ina iso a ƙofar garin nan sai tsafi na ya daina tasiri. A lokacin hankali na da gunzuma, na dubi abokiyar tafiya ta Zalila na ce mata, tawa ta ƙare, shikenan ba zan iya sato wannan sarƙar ba tunda tsafi na ya daina aiki. Ko da ta ji haka sai Zalila ta murtuka fuska ta ce, sau nawa kana shiga gidajen sarakuna ka yi sata ka fito da sa'a da nasara ba tare da ka yi amfani da tsafi ba? To ai sai ka zaɓa tsakanin zuwa sato wannan sarƙa da kuma rayuwar 'yar uwarka. Ko da jin wannan batu sai dukkanin tsoro kau daga cikin zuciyata. Na dube ta na ce, ban da zaɓi da ya fi na je na sato wannan sarƙar. Yanzu dai mu shiga cikin garin nan mu nemi masauki inda za mu kwana tun da magariba ta yi. Daga nan zuwa safiya sai mu yi bincike mu ji ranar da 'yarsa za ta fito rangadi. Kin san sarki ya gaya mana cewa 'yar sarkin garin nan za ta fito rangadi sanye da wannan sarƙar, don haka a sannan ne zan yi ƙoƙarin cika alƙawarina. Da jin haka sai Zarisha ta yi murna ta nuna amincewarta. Mun iya ƙoƙarinmu wajen bincike don sanin lokacin da za ta fito rangadi, amma ba mu samu ba. Kashe gari da safe sai kawai muka ji ana busa algaita kuma ana buga tambari. Jin kaɗan kuma sai muka hango tawaga da zugar jama'ar gari biye da ke. Nan da nan muka ɗauko kwandunan tuffa muka rufe fuskokinmu.
Muka tsaya a gefen titi a matsayin fataken da suka zo sayan kayan 'ya'yan itatuwa. Har a sannan ban san hanyar da zan bi na kusance ki ba, bare na samu damar sato sarƙar da ke wuyanki mai daraja. Ni dai kawai na tsaya ina jarraba sa'ata ne, ko da kuwa zan rasa raina, saboda gwara na rasa raina da daina kasa ceto rayuwar 'yar uwata Hilera. Lokacin da Barawo Amzad ya zo nan a jawabinsa, sai Gimbiya Ziyara ta bushe da dariya. Al'amarin da ya firgita Amzad kenan, ya ji kamar ya cika wandonsa da iska. Maɗa a littafi kashi na biyu domin jin ci gaban ƙasaitaccen wannan labari daga Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni kuma Sani Sarki Uban Zuga nake muku sallamar alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu da ku a shiri na gaba. Kar ku manta dai kuna tare da mu ne a gidan TV AMD TV Hausa.